Lami! Lami direba!
Na'am.
Gona. Gaya mishi ya dawo min da mota ta. Na fasa gyara. Ai wannan wulakanci ne. Idan ba zai gyara min ba, ya dawo min da mota na kuma ya baka kuɗin da na bashi. Maza maza yanzun nan.
Hajiya, assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Ina wuni Hajiya? Ina gajiya. Hajiya da Allah zuwa ne ko zan samu ɗan shara da ɗan wanke-wanke?
Ai ni duk ina da masu min aiki. Ina da mai min wanke-wanke, ina da mai min shara. Sai dai in wanki in zaki.
Eh, zaki. Zan yi dai wankin ma zan yi wallahi. Zan yi.
Amma kowane set ɗaya ₦10 nake biya.
To.
In ya miki ki yi. Akwai sabulai a ciki ki duba. Bari in je in kawo sauran.
To ba damuwa za a yi ai. Sai a yi.
Abdalla ɗan makaranta, Abdalla sai ka dawo. Abdalla in ka girma.
Mama na dawo.
Da sharuɗan Abdalla ne, Abdalla ne ya girma.
Mama na dawo.
Abdalla ne ɗan gata, Abdalla ɗan girma.
Da, a'a. To. Ai, Allah. A'a, Abdallah. Ka dawo ashe. To, sannu da zuwa. Bari in ɗauko tabarma, ko? Ka zo kai ta nema na baka same ba ko? Ina san wajen nemo abinci. To, ɗan gyara haka. Yawwa. Ina can wajen nemo abinci. Yunwa ake ji ko? Na ga da saurin ka tun ba ajiye kwanan ba. To.
Mama na dawo na ta neman ki.
Ina can ina neman ina fafutukan nemo aiki wanda za mu samu mu rufa kanmu asiri.
Wani aiki?
Aikin da za mu yi mana wanda za mu samu abin da za mu ci.
Mama, ni zan dinga yin aikin.
Haba Abdallah, kai dai ka bari kawai, ka ci gaba da karatunka, ka ji ko? Ka yi karatu sosai, idan ka yi karatu, ka gani za ka samu yadda kake so. Babu wani abu kakka damu da wannan wahalar da nake sha. So nake in ga ka samu iliminka mai kyau, ka ji? Idan ka ilimi, ka samu iliminka mai kyau, da shi za ka samu ka rufa, ka samu abin da za mu samu rufin asiri, ka kyautata mana, mu ji daɗi. Ka ji ko? Kai gida mai kyau, kai motoci, ka tsana a ciki nima. Idan kai iliminka, ka ji ko? Yawwa, maza ci abincinka tukunna. Maza ka ci abinci. Ka ci abinci, ka je ka cire kayanka. Sannan sai ka wanke fuskarka sai ka tafi ka je islamiyya ka ko? Yawwa. Ai gara ka ci maza. Samu. Kai, Abdallah, ka uniform ɗin naka mana. To, kawo to, yawwa. To, maza, ka tafi Islamiyya kaka tsaya wasa, ka ji ko?
To mama.
Kaka yi wasa a hanya, ka gaida malam. Idan kun tashi ma kaka tsaya wasa, ka ji ko? Ka dawo gida. Ka kowa ya kira ka ka jefa.
Eh.
Yawwa, to maza tafi makaranta, maza ka gaida malam. A da lafiya. Yawwa. Inna lillahi. Kai?
Reza ce a cikin ajihun makarantar kuma. Kai jama'a. Yaran nan komai a saka a ajihu, komai a saka shi a cikin ajihu. Allah ma ya taimake ni na ma ba shi ya yanke hannun ba. Abin ya tsaya a kaina.
Na 40 kawai.
Ai harkar sai da kosa
Ya kamata.
Eh, gaskiya ne.
Ai ba za ka je shan kunun nan ba ne.
Kai, wannan kunun. Ai kosan ya fi ba da haske.
Sai da kunu.
Gaskiya. Ai ni kosan nan ko ba ya dumame ba ma noman ne.
Ya, ka shigo.
Shi kenan, yana shigo.
A'a, Abdallah, ka dawo?
Na dawo, inna.
To, Allah sa an dace.
Wallahi inna, na je wurin nan na bi layi.
Eh.
Saura mutum ɗaya a zo kaina. Kawai mutanen nan suka ce sun tashi.
Saura mutum ɗaya a suka tashi?
Wallahi wai sai dai mu dawo gobe.
To. Allah kai mu goben sai ka koma ai.
Gaskiya inna, mutanen nan suna da matsala wallahi. Suna ba mu wahala.
Haka abin yake.
Ni har na riga na yanke shawarar ma wallahi ba zan sake koma wurin.
A'a. Za ka koma. Ai neman aikin haka ike. Ba a samun aiki da daɗin rai. Sai an sha wuya ake samu. Ka yi haƙuri, goben Allah ya kai mu ka shirya ka sake zuwa. Aka sa'a sai ka dace, sai ka ga an dace, ka ji? Kaka ce ba za ka je ba. Yawwa. Yawwa, ka je gida, abincinka na nan. Dama haka rayuwar take ai, sai a hankali, ba a samun abu da cikin jin daɗi.
حي على الفلاح.
Abdalla ne, Abdalla ne dai, Abdalla ne dai, gashi Abdalla ne dai, Abdalla ne, Abdalla ne.
Bello, ka dawo?
Na dawo.
Ai sanda dawo. Ya na kanka dai farin ciki yau.
Inna.
Na ga kana ta dariya fa.
Alhamdulillah.
Mun gode wa Allah.
Na samu aiki.
Alhamdulillah, Allah na gode maka, Allah na gode maka. Kai, na ji daɗi. Kai.
Kin ga appointment letter da aka bani na kamfanin.
Eh?
An bani aiki a kamfanin da suka kira ni interview ɗin nan.
Eh.
Sun bani aiki a matsayin marketing manager na kamfanin.
Allah na gode maka, alhamdulillah. Allah ya karɓa addu'a.
Nan kuma bugu da ƙari.
Eh.
Sun bani gida, sun bani mota da zan riƙa zirga-zirgar aikin kamfani.
Abdallah, gida? Har da mota?
Kwarai kuwa.
Kai masha Allah, Allah mun gode maka, Allah dubu wahalar mu, Allah na gode maka, kai na ji daɗi.
Da haka yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, in na so nake mu tattara kayan mu yanzu mu koma gidan.
Haba Abdallah, daga samun gida kuma yanzu sai mu koma.
To inna, me za a jira kuma?
Ai ba a koma sabon gida yau yau ɗin nan ba, ai wa makota ma sallama, mu dan kikkitsa yan kayayyaki kuma. Duk da dai ba na son dai a tashi dai sabo turken wawa nan gidan kuma.
Ina ai in aka samu ci gaba mama, ba a barin a zauna a kuma baya.
Wannan haka ne, to dai haka barin ɗauko mayafi na.
To ni ma barin ki.
To. Abdallah. Yanzu a wannan ƙerarren gidan za mu zauna?
To ai haka abin yake ina. Bayan wuya dama aka ce sai daɗi kuma.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wannan shine ribar addu'an da kika daɗe kina yi mu.
Alhamdulillah.
Mun sha wuya a baya, amma yanzu gashi abin ya zama tarihi.
Allah mun gode maka. To, yanzu kuma wani hanzari ba gudu ba. Yanzu ba abin da isaura. Illa kuma a nemo abokiyar zama. Ka nemi aure. Kai aure kai ma. Kaga shi ke shi ne babban kammalu cikar kamalaka. Ka ɗa namiji.
Gaskiya ne.
Abokiyar zama ai aure.
Dama gaskiya manta ne ban faɗa miki ba, akwai yarinyar da nake so.
To.
Kuma mun daidaita tsakanina da ita.
Yawwa.
Yanzu abin da za a yi, zan ɗauko ta in kawo ta wurinki. Idan kika amince da ita sai a yi magana da iyaye.
To alhamdulillah, na ku ji daɗi. Na yi farin ciki wallahi. Allah ya sanya alheri.
Mu je in nuna miki ɗakunan da shauran wurare.
Lafiya ta more. Allah sanya alheri.